Ka san wani shi ya ɗauka haihuwa wai ƙoƙari ne. Ita haihuwa kwata kwata ba ta daga cikin ƙoƙari. Dan ba Kare ma fa yana haihuwa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Jaki yana haihuwa. Tarbiya ita ce ƙoƙari. Ko kare bai haihuwa?
Yana haihuwa.
Da tumaki da awaki duk ba suna haihuwa ba?
Suna haihuwa.
To Fir'auna ba a maganar matar shi ba, shi ma yana da aure.
Ƙwarai ku.
Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu ata fir'auna, ko babu?
Akwai.
Ga kafirin can da aka ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, sai aka ce wa banina shuhudan, 'ya'ya gare shi rututu.
Ƙwarai ku.
To ƙoƙari ne?
Haihuwa.
Dama shi abin da ake nema tarbiyyantar da ɗa ya koma mutum.
Haihuwa ba wuya.
Eh, haihuwa shi na ga ma karewa.
Ƙwarai.
Mahaukaci ma haihuwa yake.
Ƙwarai ko, tabbas.
Da mahaukaci da mahaukaciya duk za ga sun haihu. Me yasa kaga in ka je asibiti sai kaga tarin masu jiran likita, ga mutane birjit, amma kuma sai kaga likita bai wuce biyu ba ko uku? Dalili saboda dukan kunan duk kuna iya haihuwa, amma ba lallai ku iya haihuwar likita ba.
Ƙwarai ko.
Amma magana ka haihu wannan bai zama komi ba.
To,
Ina fata an gane.
Tarbiyya ce aiki.
Tarbiyya ita ce aiki. Mutum a kula da shi, a bashi kulawa ya zama mutum, shine ake magana.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga a tsarin Allah duk wani abu mai alaka da haihuwa an yi tsari. Yanzu saurara ka ji. Kamar irin yanzu tsarin mutanenmu da mutum zai zubo ƴaƴan, ya ƙara zubowa, ya ƙara zubowa, ya ga kamar ba su ƙara isa ba, wannan ya ƙure ta, ya auro wata, ita ma ya taso ta gaba ta ci gaba da yi mashi haihuwa. Saurara ka ji don Allah in tambaye ka. Wai baka ga ko mangoro idan ya hito yanzu ba, bai fara yin ɗa yanzu sai an ga iccen shi ya fara ƙwari?
Ya yi kauri.
Sai ya yi kauri da zai iya riƙe ɗan sannan ya yi ɗa.
Ya riƙe Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Yanzu nan ka shifka dawa ko gero ko masara, baka ga he sun girma sun yi kwari da suke iya aihuwar ɗan sannan a bari su sai ɗa ba?
Kuma iya ƙarhinsu suke.
Ko yanzu yanzu nan kake ganin masara in an shifka ta sai ta yi goyo yanzu?
A'a.
Sai ta yi ƙarhin da tana iya ɗaukar goyon, sannan sai Allah ya bata ikon ta yi wannan haihuwa.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana da tsari a cikin lamarin shi, ba wai haka kawai ne kawai ake karkace ya tafi sa abu ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya yawa, na gaya maka, wallahi sai ya riƙa rage kanshi. In ma baka rage shi ba, wallahi sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma cushewa abu lalacewa shi ce. Saurara don Allah. Yanzu baka ga idan ka shifka dawa ko masara, in suka hito su 10, in dai kana so su yi kirki, to sai ka cire ka bar biyu ko uku.
Haka yake.
Ka bar 20 ɗin ka gani in za su yi kirki.
Ko alama.
Amma in ka cire wannan, ka cire wannan, to sannan ne za su miƙe.
Su samu walwala.
Su samu walwala. To haka kai ma yanzu kai ba kowa ba, baka da komi, baka iya ɗaukar ɗawaine su, sai ka zubo 20, wallahi tallahi ba yadda za a yi sai sun lalace.
Lalace za su.
Wallahi sai gyaran Allah, ina tabbatar maka.
Sa a samu biyu.
Amma in gwargwado ne, kana da yadda zaka biya masu makaranta mai kyau, wanda bai da lafiya ka kula da shi ɓangaren asibiti, sutura, uniform din makaranta, ka riƙa ma bincika karatun nashi wani hali ake ciki.
Ƙwarai kuwa.
Amma kayi iba gonar rago. Kuma ko ga misali in ka ɗauki kaya, in dai dan ka aza ne, da ka ɗauke su in suka yi yawa, to ka gaza azawa, kamata ya ka rage.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To zai yi ka zama kwasa karan mahaukaciya kai ta ƙarawa? To ya kamata mu duba, mu waiwayo, mu ga menene dalilin yawan mace-macen aure. Muna mai da 'ya'yanmu marayu, alhali uban shi na raye, uwar shi na raye, amma mun mai da shi maraya ƙarfi da yaji.
Ƙwarai.
Tunda ba gida ɗaya kake da mahaifiya ba, mahaifiya tana wuri, ko da ya zama yana wurin mahaifiya ko yana wurin mahaifi, kuma ko ina shi ko raba mai hankali.
Wato ya ƙi amfana kowa.
Ya ƙi amfanin kowa. Da haka kenan wannan abun yana da mahimmanci mu tsaya mu kula da shi sosai.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara ɓangaren masu kiran waya.
Allah ya saka da alheri.